Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Kece Madadi kashi na 68 na marubuciya Maimuna Iyam wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Ya zama dole ka yarda, ba kai ba ma kowa, dan ina da gamsasshun hujjojin da za su gamsar da kai da ma kowa da zai ƙalubalanci zance na. Shi yasa tun farko don na riga da na san makircin matarka da yadda ta ƙware wajen amfani da fuska biyu. Na ce ba zan iya magana ba sai a gabanta. Tuni Gimbiya Mardiya ta soma hawaye ta yi hanzarin riƙe gefen riga Abba da yake ƙoƙarin tashi. Cikin hawayen da yake wanke mata fuska ta soma cewa don Allah Abba ka yi haƙuri. Mu saurare ta mu ji abin da za ta sanar da mu. Na tabbata da abin da take faɗa akwai ƙamshin gaskiya a cikinsa. Wani kallon mamaki da takaicin zancen ta ya watsa mata, da hakan ya tilasta mata saurin sunkuyi da kai ƙasa. Nan ta fahimci ma'anar kallon da yake mata. Har yanzu bai yarda cewar Ammi za ta iya aikata ko guda daga cikin abin da Bintan ta ƙirgo ba. Bayyanannen abu ne da kowa ya sani kuma ya shaida akwai yarda da aminci mai ƙarfi a tsakanin Abba da Gimbiya Rashida. Bai taɓa zuwan mata da abin da yake so ta ƙi goya masa baya ba matuƙar abin bai kauce koyarwa addini ba. Baya manta lokacin da ya zo mata zancen zai ƙara aure ta ba shi dukkan gudunmawar da ya dace. Kuma bata taɓa tambayarsa dalilin da zai sa ya ƙara auren ba. Zancen da Bintan ta ɗora da shi shi ya nasarar dawo da shi daga cikin duniyar tunanin da ya tafi. Ban yi mamaki ba don ka nuna rashin yardarka akan abubuwan da na zayyana. Dan Gimbiya Rashida ta ƙware wajen shirya makirci. A lokacin da na je wa Malam Randa da buƙatar son haukata Gimbiya Fulani, ya tabbatar mana da kishiyoyinta ma suna can suna faɗi tashi wajen ganin sun raba ta da hankalinta. Sai dai nasu aikin bai ci ba, mu ne muka yi nasara. Sosai aikin ya faranta ran Gimbiya Rashida don a lokacin ta yi min kyautar da ba zan taɓa mantawa ba. Kuma ƙafa da ƙafa ta taso tun daga Najeriya har ƙasar Nijar muka gana fuska da fuska. Karo na farko saɓanin da muke gudanar da komai ta hanyar yin waya. Ta sanar da ni cewar mun jefi tsuntsu biyu ne da dutse ɗaya. Don sauran matan mai martaba za su yi tunanin aikinsu ne ya ci. Kuma ko bu daɗe ko bu jima idan asiri ya tonu za su amsa da bakinsu cewar su suka yi mata asiri. A lokacin ne riƙon ɗan Gimbiya Fulani ya dawo hannunta. Yayin da riƙon 'yar amaryarta ya koma hannun surukarta. Ta buƙaci da a sa yaron jinya wanda za a rasa gane kanta. Sai dai ya ta shan wahala. Lokacin yana shekara 5 ya fara jinya mai tsananin gaske. Ya daina shiga cikin mutane har ta magana sai ya zama dole yake yin ta a taƙaice. A sa'ilin da ya shekara 12 ta sa aka cire min sha'awar mulki da duk wani abun da ya danganci sarauta daga cikin ransa. Ta hana shi sukuni balle walwala. Duk da yaron ya taso da son karatun addini da kuma sanin addu'o'i, ta sanya rayuwarsa cikin tsanani ta tsaka mai wuya kasancewar ya sallamar da dukkan yardarsa a gare ta. Babu abin da za ta bashi ya yi zargin za ta cutar da shi. Ta riƙe shi da fuskar tausayi, kulawa da jin ƙai. Ta nuna masa soyayya da ƙauna fiye da 'ya'yan cikinta. Duk don cikan burinta. Ta gana masa azabobi kala-kala ta ƙasa. Don ganin bai ci gaba a rayuwarsa ba ta durƙushe shi wajen aiki. Ta yanda duk jajircewar da yake yi duk a banza. Ya yi mata yarda da babu wani sirrinsa da baya sanar da ita, wanda take amfani da hakan wajen yi masa kisan mummuƙi. Dafe goshinsa Abba ya yi, duk ni'ima da sanyi wajen bai hana shi gumi ba. Da ƙyar ya furta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, shin mafarki nake yi ko kuma a zahiri? Komai yake faruwa? Me ke sa Rashida wannan aikin? A wane dalili za ta cutar da Yarima wanda ya ɗauke ta tamkar uwar da ta tsuguna ta haife shi? Yake mata biyayya fiye da 'ya'yan da ta haifa. Shin me yasa ta cutar da shi? Kai tsaye Binta ta bashi amsar da ya girgiza shi, ya tarwatsa ragowar ƙwarin gwiwar da yake tare da shi. Babu wani dalili da ya wuce son ganin ɗaya daga cikin 'ya'yanta maza ya yi mulkin wannan masarautar. Ba ta da burin da ya zarce haka. Tunda mai martaba ba shi da wani babban ɗa, dole ɗaya daga cikin 'ya'yanta ne zai yi mulki. A lokacin da mai martaba ya yi murabus daga kan kujerarsa. Idanuwansa sun kada sun yi jajir, ya ɗago kansa yana dubansa.
Gimbiya Mardiya har yanzu idanuwanta ba su daina siya da hawaye ba. Zuciyata ta kasa yarda Rashida za ta iya cutar da dabba ma balle mutum ɗan adam. Ko zama awanni mutum ya da ita sai ya fahimci tarin alkhairanta da kyawawan halayenta. Sai kuma ya fahimci irin so da kula da take yi wa Yarima da ɗaukan duk wani abu da ya shafe shi da muhimmancin gaske. Shin duk tsawon wannan shekaru da fuska biyu take mu'amalantarsa? Shin duk wannan soyayya da take masa akwai gurbin da tsanarsa zai samu matsuguni cikin zuciyarta? Shin duk biyayyar da yake mata bai isa ya nusar da zuciyarta akan kuskuren da take yi ba? Tabbas mutum abin tsoro ne. Tun daga lokacin da Binta ta soma magana, Yarima yake tsaya bayan bishiyar, duk abin da suke tattaunawa babu wanda bai ji ba. Sankarewa ya a wajen yi mutuwar tsaye ya kasa motsawa kamar gunki. Babu abin da yake masa yawo cikin kansa face furucin da Binta ta gama yin sa yanzu. So yake ya motsa amma gabaki ɗaya ji yake tamkar an ɗauɗaure masa jijiyoyin jiki. Idanuwansa sun rufe ba sa gano mishi komai face girmawa baƙin duhu. Dafe kansa ya saboda jinin da yake ɗaukansa da ƙoƙarin zubar da shi ƙasa. Jirib ya faɗa wajen baya motsawa, ƙarar faɗuwar da ya shi ya ja hankulansa zuwa wajen. Duk suka miƙe a razana suka isa wajen. Tak Abba ya tsaya ganin Yarima kwance baya motsi. Babu alamar numfashi a tare da shi. Kasa gaba ya balle baya illa kansa da yake juyawa. Dogarawan ne suka iso da ido ya musu alama akan su ɗauki Binta su mayar da ita inda suka ɗauko ta. Suka ta sake ta zuwa inda aka ajiye ta. Yayin da waɗanda Gimbiya Mardiya ta wakilta don tsaronta suka ci gaba da aikinsu. Cikin wani irin firgici da ya gauraye da tsantsan tashin hankali, Gimbiya Mardiya ta zube kan gwiwowinta. Abba, duba ka ga fa baya motsi, ina tsoron kar ya ji abin da Binta take faɗa. Cikin madaukakin damuwa ya ce babu makawa ya saurari duk bayanan da ta yi. Hakan ne ya jefa shi cikin wannan halin. Ya kai ƙarshen maganar kamar zai fashe da kuka cikin rashin mafita da abin da ya dace. Gimbiya Mardiya ce ta ƙarfin hali ɗago kansa ta kwantar da kansa a saman ƙirjinta, ta ji zuciyarsa tana bugawa a hankali. Ta umarci dogarawan da su ɗauko shi su kai shi asibitin cikin masarauta. Sai a lokacin Abu ya magana, ku kai shi sashin Fafi a duba shi a can. Kowa ma yanzu abin zargi ne a cikin wannan lamarin. Kamar yadda ya furta haka suka aiwatar, suka kai shi sashin Fafi. Dr. Hashim ya zo ya duba shi. Lokacin 11:30 na dare har ta gota. Duk zama suka yi jungun-jungun daga Abba har Gimbiya Mardiya da ta sha kuka ta ƙoshi. Cikinsu babu wanda zuciyarsa ba ta ɗaci. Babu gajiya sarauniya take jeranta musu tambayar lafiya. Wani na bin wanda tambayar dalilin da ya sanya Yarima faɗa a cikin wannan halin. Amma ba su kula ta ba. Har mai martaba da Ummi suka shigo, duk tambayar duniya babu wanda mai martaba bai yi wa Abba ba, amma ya ƙi cewa komai. Tare Khalid da Khalid da Ammi suka zo wajen. Abba ya rintsa idonsa saboda saukar sautin Gimbiya Rashida a ƙofofin kunnuwansa da ya ji, kamar an watsa mishi tafasasshen ruwa. Ina Faruk ɗin, me ya same shi? Babu wanda ya amsa mata har Dr. Hashim ya fito daga duba Yarima. Duk suka miƙe suna jiran abin da zai ce. Fafi ne ya soma magana, ya jikin nasa? Ka yi mana bayanin abin da ya sa ya sake sa shi cikin wannan yanayi. Su sun ƙi su buɗe baki su yi bayani balle hankulanmu ya kwanta. Sakakkiyar ajiyar zuciya da tashi mai saka yana zare safa hannun da ke hannunsa ya furta, kamar yadda na taɓa faɗa a baya, ya samu matsala a zuciyarsa wanda har ya kai yana matakin ƙarshe. Sai dai ina tunanin kamar ba a kiyaye sharuɗan da na sanar da ku ba a wancan lokacin. Akwai wani abin da ya faru ya jefa shi cikin halin da yake ciki wanda ya matuƙar taɓa mishi zuciya. Akwai buƙatar ya yi nisa da duk abin da zai ɓata mishi rai komai ƙanƙantarsa. Yana buƙatar a dinga jan sa a jiki ana jin meye damuwarsa. Ka ƙara sa mu cikin duhu, sarauniya ta furucin cikin kiɗima. Ranki ya daɗe, kamar dai yadda na faɗa yana da matsala a zuciyarsa wanda damuwa da yawan tunani da yake ne suka haifar masa. Idan har daga yanzu zuwa awanni 44 bai tashi ba, ya zama dole a fitar da shi waje.
Don ya ga ƙwararrun likitocin zuciya don ceto rayuwarsa. Duk wajen da ya kaure da salati. Ammi ta dubi dakta ta ce, "Dakta, za mu iya ganin shi?" "Za ku iya, ranki ya daɗe." Ta nufi cikin ɗakin da Yarima yake kwance. Har ta kusa isa Abu ya dakatar da ita. Cak ta tsaya ba tare da ta waigo ba. "Dakata Rashida." Ya tako ya iso har gabanta, ya naɗe hannayensa a bayansa, idanuwansa cikin nata. "Ina za ki je?" "Wani irin tambaya ne wannan, ranka ya daɗe? Zan je na ga jikin nasa ne mana." "Daga nan kuma ki ƙarasa shi ko?" Ta ɗago ido ta yi masa wani kallo, ya ɗage mata ido guda tare da maimaita mata abin da ya ce a karo na biyu. "Wani irin magana kake yi haka, Jamiluddin? Me yasa za ka dakatar da ita daga zuwa duba shi?" Mai martaba ya jefa mishi tambayar cikin mamakin abin da ya aikata. "Yaya, wannan matar ba abin yarda ba ce, kura ce lulluɓe da fata akuya. Ba lallai ku yarda da duk abin da zan faɗa muku ba, amma don Allah a nisanta ta da Umar har zuwa lokacin da zai farfaɗo." Mamaki ne ya daskarar da kowa a wajen, suka kasa motsawa. Fafi ne kawai ya ƙarfin halin cewa babu wanda ya isa hana Rashida zuwa inda Umar yake. Babu wanda ya isa ya sa ta yi nisa da shi, don ita ma uwa take a gare shi. Duk mun shaida irin ƙaunar da take gwada masa da kuma kasancewa madogara a gare sa. A lokuta da yawa na rayuwarsa, ba don kulawa da kariyar da ta bashi ba, da wataƙila yanzu baya raye a cikin duniya. "Rashida, tafi kai tsaye ki shiga ki duba sa." "Fafi, ka tsaya ka saurare ni, bana son na yi musu da kai akan wannan abun a gaban yara. Amma idan inda za ta je, in har ta shiga cikin ɗakin nan, to tabbas an ɗauke Umar daga ciki ne." Zuru-zuru Gimbiya Rashida take duban sa har ya gama zancen kafin ya ce, "Ka yi min afuwa, amma babu ta yanda hankalina zai kwanta matuƙar ban je na ga Faruk ba." Ya fusgo ta ya komar da ita baya. "Ke har kina da bakin magana?" "Ƙwarai kuwa, don sanin hakan ne ko 'ya'yan da na haifa a cikina ba na musu irin son da nake wa Umar." Sosai zantukanta suka ci sawa Abba Jamiluddin wani sabon baƙin ciki. Idanuwansa suka rufe, ya daga hannu zai zabga mata mari, Khalil da Khalid suka iso wajen tare. Janye Ammi Khalil yayin da shi kuma Khalid ya riƙe hannun Abba. Hawaye suka ciko mishi ido. "Ummi ce fa Abba, ko baka gane ta ba ne?" Cikin sanyi Abba ya sauke hannayensa ƙasa ya kawar da kansa gefe. Ji yake kamar ya fiffike ya tashi ya fita daga cikin falon. "Khalid, ka ja uwarka ka fice daga nan tun kafin na sauke fushina a kanka." Hawayen da suka ciko wa Khalid ne suka zubo a kan fuskarsa, ya kai hannunsa ya goge su. Ya kama hannun Ammi haɗe da cewa, "Ammi, mu je." Ummi ta dakatar da su. "Dakata Khalid, idan har za ka iya hana Rashida ganin Umar, kar ka yi ikirarin nisanta ta da shi. To haƙiƙa ni ma za ka dakatar da ni daga ganinsa. Me ba ta yi masa ba a rayuwa? Haihuwarsa ce kawai ba ta yi ba. Amma duk ɗawainiya babu wadda ba ta yi ba." Kafin ta rufe bakinta tuni Khalid ya ja hannun Ammi ya fice. Ransa yana tafasa kamar talgen da yake kan wuta. "Me ka aikata haka kenan Jamil? Shin ka kyauta?" Mai martaba ya yi maganar ransa a jagule bisa abin da ya faru. Bai jira amsar da zai bashi ba ya shige ɗakin da Yarima yake. Fafi ma kansa kawai jinjina ya fice. Gimbiya Fulani ta isa inda Gimbiya Mardiya take tsaye kamar gunki, ta riƙo hannunta. Wani irin sassanyen ajiyar zuciya ta sauke, wani kuka mai ƙarfi ya ƙwace mata. Sosai mara sauti sai ajiyar zuciya take saukewa. "Ki yi haƙuri Mardiya, insha Allahu zai tashi ya samu lafiya. Addu'a zaki masa, kin ji?" Kanta kawai ta ɗaga don bakinta ya mata nauyi. Ba za ta iya magana ba. Ganin kukan nata ya gagara ya ƙi ya tsaya, ya sanya Ummi riƙo hannunta suka shige wajen Yarima. Sarauniya ta kafe Abba da yake tsaye kansa a ƙasa da ido, ga alamun damuwa ƙwaro-ƙwaro fuskarsa. "Ubana, menene yake faruwa?" Cikin sanyin murya da son kwantar masa da hankali. Tana karanta yanayin fuskarsa. Numfashi mai zafi ya furzar daga bakinsa har da ɗago kansa, yana jin wani sanyi a cikin sashin ruhinsa. Hakika uwa gaba take da kowa, kuma babu wani mahalukin da zai so ɗa ya fahimci damuwarsa ba tare da ya amfani da kalaman baki wajen furtawa ba kamar ita. Sai yanzu ya fara ƙarfafa zarginsa akan Gimbiya Rashida, ya kuma yi amanna duk soyayya da kulawa da za ta nuna masa A bayan mahaifiyarsa take. Sai da ya zauna kafin ya soma cewa, ranki ya daɗe, ke kaɗai zaki fahimce ni. Ina ji a jikina babu wanda zai yarda da abin da zan faɗa sama da ke. Dan ke ce mahaifiyata kuma ba za ki taɓa ganina a cikin damuwa ki kau da kai ba. Rashida duk tsawon wannan shekarun da fuska biyu take mu'amalantar mu. Da hanzari ta datse numfashinsa, wata irin magana haka kake ubana? Shin dama akwai ranar da idanuwanka za su makance daga ganin tarin alkhairan Rashida da kuma sadaukarwar da ta yi akan soyayyarka? Gyara zamansa yana fuskantar da kyau kafin ya ce, ban yi mamaki ba, dan na san da wuya ku yadda, amma ina da hujjojin da zan gamsar da ku. Yanzu dai abu mafi muhimmanci shine samuwar lafiyar Umar. Ya miƙe tsaye tare da goya hannayensa a bayansa. Ya zarce da cewa, ki zama shaida ranki ya daɗe. Matuƙar wani mummunan abin ya faru da Umar, sai na sa Rashida cikinsa, ko da duk abin da na mallaka zai ƙare, ko da duk jama'a za su taru a kaina. Anya kana cikin hankalinka kuwa Jamilu? Anya ka san abin da bakinka yake faɗi? Mai martaba da fitowarsa kenan yayi magana cikin maɗaukakin mamaki da ya bayyana a fuskarsa. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu.